Mun ƙara dawowa sabon wani class wanda za mu yi magana akan table. Kar ku manta, har yanzu muna cikin Microsoft Word ne. Under Microsoft Word mun yi abubuwa da dama, so yanzu za mu yi how to insert table. Za mu ga steps ɗin shi, kamar yadda za a jera shi, mu ga steps ɗin yadda zai fita, daga ina za mu kafin mu je ina, kafin mu je ina. Amma kar ku manta, idan aka yi maganin table, akwai abu ɗaya da nake so mu sani. Kullum ana maganan column da kuma row. In aka ce row, shine wanda yake a kwance a kwance, column kuma wanda yake a tsaye. Amma yanzu mun shiga practical, Allah da za ku gani. Sannan kuma za mu yi magana akan merge cell. Merge cell, idan aka yi magana akan merge cells, that is the process of combination two or more cells to become one. Za ka iya haɗa cells naka. In an ce cells, shine ɗan box ɗin da yake cikin table naka, boxes ɗin nan, kowane ɗaya ana kiran cells. To in za ka haɗa ɗaya, biyu, uku, ko nawa ne, ya zama merge cell. Shi ma za mu ga steps nashi kuma Allah da za mu iya. Shi kan shi table, in aka ce za mu duba definition nashi, definition nashi ya zama menene? Is the intersection between row and column. Amma idan muka zo, in Allah yadda, za mu gani, za mu yi practical, zan nuna mana, saboda duk lokacin da za mu inserting table sai ya tambaye mu number of rows and number of column, saboda ka san yadda za ka tsara table ɗinka. Yanzu Allah yadda za mu haɗa practical. Assalamu
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, mun da class wanda muka ce za mu yi magana akan how to insert table. But kafin mu je how to insert table, first of all, na gaya muku duk lokacin da kawo kwamfuta ka refreshing ɗin kwamfutan ka kamar ya za ka zo nan wajen inda muke gani, sai ka yi right click. When you right click something like this, kana yi right click, sai ka ce refresh. So wannan mun yi class ɗin nan, ba amfanin daɗa maimaita, amma dai a san dai yadda ake refreshing. Yanzu za mu je direct yadda za a buɗe Microsoft Word. First of all, za ka buɗe Microsoft Word, za ka je start button ka clicking. Kana clicking, ga yadda zai fitan ma. Idan ya fita, me za ka yi? Sai ka ce all program. Kana zuwa all program ɗinka, ka tsaya, zai ma buɗe da kai, sai ka ce Microsoft Office. Gashi nan Microsoft Office. Sai ka gangaro ka duba ina Microsoft Word nan, ga Microsoft Excel, Microsoft Office Grover, ga su nan kala-kala. So sai ka je Microsoft Office Word, wannan 2007. Wannan shine yadda ake buɗe. Na sha gaya muku, ba wai ina ƙara faɗa ba ne don maimaici, sai dai don a kar a manta da step yadda ake buɗe Microsoft Word. Sometimes idan ka buɗe Microsoft Word, zai buɗe ma ɗan abu, wani zai rasa to wai ya zai mayar da shi ya zama babba. In za ka mayar da shi ya zama babba, ga nan, ka zo title bar. Wannan wajen gaba ɗaya shine title bar haka. Wayannan button na farko, muna da minimize button, gashi na sa minimize. In muka zo nan zai ce maximize, in kuma a full yake zai ce ma restore down. Nan close button. So yanzu me za mu? Sai mu zo maximize mu danna. So wannan shine abin da nake faɗa. So straight yanzu za mu je yanda ake sa table. But kafin mu je yanda ake sa table, you have to know the definition. Ya kamata mu san me table ɗin ke nufi. A turanci akan ce wai is the insertion between row and column. So kuma na san wani zai ce, to wai me row, me column? Dole sai an samu row, an samu column kafin a samu table. So bari mana misali, kamar yanzu idan na so nuna mana me row, me table. Yanzu mu duba nan, wannan zanen da yake a tsatse haka shi ake kira column, shi ake kira column. Wanda yake kwance shine row. Sai aka ce intersection between row and column. Ok, to yanzu bari in ɗauko row ɗin mu ɗaya, sai in sa shi intersecting a nan, mu ga me zai faru. Mun gani? Bari in ƙara ɗauko wannan shi ma, tunda an ce intersection between row and column. Gashi. A haka in muna kallo, that's kamar ina haɗa table. So wannan ina ƙoƙarin gaya mana menene row, menene column. So duk lokacin da ka zo haɗa table, wannan zanen da yake a tsatsayen nan shine column, wannan kuma da yake kwakwance shine row. Suna da yawa rows nan, suna da yawa columns. So dole idan ka je in yanda zaka create table naka, sai ya tambaye ka yanda zaka sa table ɗin. Kana son how many number of rows ɗinka guda nawa, haka number of column ɗinka kuma guda nawa. So amfanin nuna wannan kenan. Sannan kuma zaka ji an zo ana ce ma cell, cell, cell. Me cell? Wannan ɗan box ɗin, ɗan cikin nan box ɗin nan shine cell. Nan ga cell ɗaya, ga cell biyu, ga cell uku, cell huɗu. So duka wayannan su ne ake kira cell, kar mu manta.
So yanzu za mu je direct yanda ake creating table. So first of all, yanzu za mu ga menene step na creating table. Abin da za mu fara shine sai mu je insert from menu bar. Wannan shine insert ɗin mu, gashi na taɓa. Na clicking, zai buɗe mana abu haka, ga table a ƙasan shi. Ya ɗan nuna wani ɗan small cap a nan haka, sai mu danna shi. In muka danna, zai buɗe mana haka. In muka to kan wayannan box ɗin, duk box da muka nuna zai dinga creating mana table. So to ba wannan ba, mu je ƙasa, insert table. Mun gan shi, eh. Sai mu clicking akan insert table. Gashi ya buɗe mana. First of all, menene ya ce? Number of columns. So mun gani number of columns. Number of columns mun guda nawa? Mu bar shi mu ce a 7. Mu bar shi a 7 ɗin shi. Sai number of rows, mu ce let's say 4. Mun gani akwai wannan ɗan ƙananan abin haka, in ka danna sama zai ƙaru, in ka danna ƙasa zai ragu. Muna gani, gashi wannan shi ma yana da nashi. Muka danna sama, gashi yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. In zan rage, gashi ina ragewa. Mun gani yau. So kana sa wannan, dama kullum zaka dinga kula, zai ce fix column width, sai ka ce auto, ka bar shi a auto kawai, ba ruwanka. Sai ka zo ka danna OK. Yanzu mun gani. So idan muka kula a maganar da na yi ɗazu na ce row and column. So gashi muna da column ɗaya, mun ga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai. Shi sa a can muka sa number of column ɗinmu guda nawa? Guda bakwai. Gashi 7 ya fita a nan wajen. Rows ɗinmu kuma fa mun sa guda 4. Bari mu gani. Gashi 1, 2, 3, 4. So shi rows, kar ka ce wai ɗan iya nan shine row ɗinka. No, gaba ɗaya entire nan har nan wanda yake a kwakkwance shine row. So idan muka duba, muna da how many columns da how many row? Columns ɗinmu muna da guda bakwai, ga su 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Row ɗinmu ga su 1, 2, 3, 4. Mun gani? So wannan shine yanda ake sa table. Za a iya sa table kala-kala, za a iya baka table a ce kai kamar yanzu idan aka zo, akwai wani abu da muke ce mai merge cell. Merge cell definition ɗin shi shine is the combination of two or more cells to become one. In ba ku manta ba, na ce muku duk wannan ɗan box ɗin shine cell haka. So sai aka ce is the combination of two or more cells to become one. Kamanya a haɗa wannan da wannan cell ɗin da wannan su zama guda ɗaya. So shine yanzu za ka zo ka clicking. In ka clicking a nan, abin da za ka yi, sai ka duba jikin keyboard naka, akwai gun da aka sa shift, sai ka danna kar ka ɗaga. In ka danna kar ka ɗaga, sai ka duba gefe akwai arrow keys naka, ɗaya na kallon sama, ɗaya na kallon ƙasa, ɗaya yana kallon left, ɗaya right. So yanzu idan ka sa, tunda kana so ka haɗa wannan cell ɗin da wannan da wannan yanda yake a nan, sai ka danna shift naka, sai ka danna right arrow cursor key. So uku. Mun gani? Wannan shi ake kira highlight. Na highlighting cells guda uku. Su za su ce ma ka highlighting range of cells ɗin da kake so saboda ka samu space ɗin da kake nema. So zan mayar da wannan guda ɗaya kamanya shine masu ɗin. Sai yanzu daidai kan inda na highlighting, ko nan, ko nan, ko nan, duk inda na tsaya da highlighted place ne wannan blue, sai yanzu kan shi sai in yi right click. A hankali za ka yi right click, dan in kai da sauri in highlight ɗin ya fita ba zai nuna ma wannan ba. Sai ka duba cut, copy, insert, delete, merge cell. Mun gan shi, sai mu clicking merge cell. So sai ka zo ka clicking a ciki. Idan kuka kula, nan ya dawo guda ɗaya, das mun haɗa shi an yi ya zama guda ɗaya. Wanda kamar yanzu sai aka ce let's say time, let's say timetable. Timetable. Sai aka ce to kuma ai ana so, for example, bari mu ga girman shi. Wannan na highlighting ne, da na highlighting zan ƙara girma, sai yanzu home, in clicking home, gashi ga gun ƙara girma, size, font size, sai in clicking, sai yanzu let's say a ce haka na sa shi, let's say 18. Mun gani? Na sa shi 18, gashi. So kuma ina so ya dawo tsakiya. Ina so ya dawo tsakiya, na ga dama zan zo Ka mai right click. In ka mai right click, za ka ga cell alignment. Mun gan shi a cikin ne. Ka je cell alignment, zai buɗe ma wasu abu a nan gefe, sai ka zaɓi wanne kake so. Nan ya ce a nan that's by left, nan center amma a sama, right shi ma gashi. Sai muka dawo nan left amma a tsakiya, nan center a tsakiya, left ɗin can a gefe a tsakiya amma kuma a left, ga center, sannan ya dawo center. Mu danna wannan center, mun gani inda zai dawo. So wannan shine simple abu da za ka yi. In baka gane ba, ko in ce in baku gane ba, za ku iya rewinding ɗin abun ko ka mayar da shi baya ka ƙara har Allah ya sa ka gane yadda ake sa table da yadda za ka merging cells naka ya dawo. Idan aka baka table aka ce ka yi abin kawai da za ka yi, so ya kamata ka san how many number of columns naka aka baka, sannan how many number of rows ɗinka. Idan ka san wannan, to kowane irin table kake so ka yi, za ka yi haka. Idan kuma ka ga akwai merge cell, yanda yake a margin ɗin nan, bari in cire wannan rubutun. Let's say na cire wannan rubutun cikin. Idan aka ce a haka aka baka table ɗin, kai kuma kana so ka ƙirga shi, ya za ka yi? Sai ka zo nan ka ce 1, 2, 3, kar ka damu da rabewan da ya yi, 4, 5, 6, 7. Still da in ka je sai ka sa number of column naka 7. Haka row ɗinka shi ma idan ka zo yi, za ka ƙirga tun daga nan 1, 2, 3, 4, haka za ka sa. Sai nan idan ka zo sai ka duba ka ga how many range of cells ɗinsu da suka merging, kai ma sai ka merging saboda kar ka rikice. Don merging yana ba da wuya sosai in baka iya ba. Shine na ce za ka highlighting range of cells naka. Idan ka highlighting, sai ka yi right click a kan shi. From the right abin nan option idan ya fito, sai ka je kan merge cell, merge cell, sai ka yi.